Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 44. To sai me? Ai shi ya tafka asara ba ke ba. Don wallahi har ya mutu ba zai taɓa mai da kamar ki ba. Shi ne har zaki tsaya kina kuka? Wai wani ana yayata ki a duniya? To an daɗe ba a faɗa ba. Tunda ba kanki faro ba sakin aure. Har da za a sake ki akan kishiya ki tsaya kina zub da hawaye. Kansa ya cuta, kuma insha Allah sai kin samu mai son ki wanda ya san darajar ki, kuma akan idansa zai ga yadda za a riƙa tarairaya ki, sai dai ya haɗi zuciya ya mutu. Allah ya kai mu ki gama idda, ni da kaina ina da candidate, sai wanda kika zaɓa kika darje. Haka Maman Isla ta ci gaba da gaya min maganganun da suka sake bani ƙwarin gwiwa yaki ce Bashir daga rayuwata. Har tana ce min sai na canza shiga, dan da yanzu bani da aure, na daina zumbula waɗannan dogayen rigunan da suke ɓoye dirina. Na yi dariya na ce mata, Maman Isla, ko da aure ko babu aure dole in rufe jikina, in kare mutuncin kaina. Ba fa yarinya ba ce ni, sannan ga yara ina da su. Nan da kika gani ma babu lissafin sake aure a gabana. Zan dai ci gaba da neman kuɗina ne kawai na kula da yarana, shi kenan. A ranar ba mu tashi da wuri ba saboda mitin ɗin gaggawa da muka yi. Abin takaici, ina zuwa na kunna mota ta ƙi tashi. Bayan na san lafiya ƙalau take. Ba a yi ko sati 3 ba da na kai ta aka duba ta. A sanan ɗin ma babu abin da ya same ta. Shine yanzu za ta min halin ƙarfen nasara. Yana tsaye ina ta faman zabga tsaki. David, ɗaya daga cikin yaran da suke kula da gurin parking, na gaya masa abin da ya faru. Shi ne ya buɗe gaban mota yana duddubawa. Duk ya gama 'yan dabarunsa amma ta ki tashi. Haka na kwashe kayana daga ciki na kulle ta, ga magarba ta yi, ga shi duk 'yan eriyan mu sun wuce. Haka dai na kira Uber, duk da bana son hawa da daddare. Ina tsaye daga can gaban gate ina jiran mai Uber. Wata dalleliyar mota Mercedes, ƙera shekarar da muke ciki, baƙa wulik sai kyalli take ta wuce ni. Da ido na bita, a raina ina yaba mota, dan daga ƙuginta kaɗai zaka san ba ƙaramar mota ba ce. A raina na ce Allah kai mana arziki mu ci mai kyau mu sha mai kyau, mu hau mota mai kyau. Ina cikin haka sai ganin mota ne tana dawowa da baya. Matsawa ne daga inda nake ina waiwayen bayana dan na ga tazarar gurin da cikin ma'aikatar mu. Idan ta kama da abin gudu in fece, kar in je masu satan mutane ne. Sai ganin na mota ta sake biyo ni. Ai kuwa na ɗaga ƙafa na fara sauri. Sunana da na ji na ciki ya ambata ya sa na juya da sauri na kalle shi. Asma'u, ya sake ambata yana kallo na. Nema kallonsa nake ina so na tuna ko na san shi, amma ban ga alamar hakan ba. Baƙi ne, amma ba irin baƙi wuluk ɗin nan ba. Fatarsa a goge take, alamar hutu da jin daɗi sun ratsa shi. A kallo ɗaya zaka tabbatar da kyakkyawa ne, irin kyau na maza mai cike da kamala. A zaunen da yake na tabbatar da dogo ne, irin su Bashir. Sannan yana da cikar halitta, ba shi da ƙiba, amma jikinsa a murɗe yake, alama yana ɗaga ƙarfe. Daga damtsan hannunsa da yake a buɗe ma zaka tabbatar da hakan. Gaba ɗaya abin da bai wuce sakan 30 ba na ƙare masa kallo. Na yi guntun tsaki don ban gano wata alama da take nuna na taɓa saninsa ba ko mai kama da shi a rayuwata. Ƙila irin samarin nan ne na 'yan canken suna, aka yi sa'a ya faɗa daidai. Sai kawai na juya na fara tafiya, a raina ina mita abin da ya tsayar da mai uban kusan minti 30 shiru, bayan a map na ga yana dab da inda nake. Magana da sauran ya sake ne ta saka na juya a sukwana ina kallonsa. Ma'udan ja wutar baya, ma'ul lelan baffa, ya faɗi yana sakin wani murmushi da ya saka gabana yankewa ya faɗi. Yusuf! Na faɗi sunansa a rarraba ina ƙare masa kallo, dan ya fito daga cikin mota ya jingina shi ma yana kallo na. Murmushinsa mai kyau ya sake min kafin ya ce, har kin tuna ni kenan. Da yake kin ji kirarin naki ko? Dama na faɗa miki ko kin manta fuskata a rayuwa, na bar miki abin da ba za ki taɓa manta ba. Gashi ko ina faɗa har kin gano ni. Me kike yi a gurin nan? Ga duhu yayi haka. Jinsa kawai nake, ina kuma ƙare masa kallo dan san tabbatar da gaske Yusuf ɗin ne ko kuwa dai wani ne wanda ya san tsokanar da yake min a da. Sai kuma da na natsu na gane shi ɗin ne, amma canjin da ya samu a rayuwa tabbas ya zarta a ce ka gane shi a kallo ɗaya. Yadda ka san wanda aka saka shi a inji aka yi masa ƙare-ƙaren abubuwa. Babban abin da ya fi bani mamaki ma yarinta da ke tattare da shi. A san da na san Yusuf ma aƙalla ya haura shekara 30. Kenan yanzu yana hararo 50 ne, amma nake ganin sa kamar yanzu yake cika 30 ɗin. Ki daina kallo na haka, kan na koma matata a rabi. Ina tambaya ki me kike yi a nan, baki amsa ba. Ya sake faɗi cikin siga tsokana. Ya baro jikin mota zuwa inda nake tsaye. Sai na ji kunya na sunkuya da kaina, saboda ya gane irin ƙurillar da nake masa. Ma'aikatar mu na nan kusa, na faɗa ina masa nuni. Daga wurin aiki nake, motata ta lalace, tana ciki.
Shine na fito ina jiran Uber da na yi oda. A nan kike aiki? Masha Allah Ma'u. Shi yasa mana sai da ne da gaske na iya gano ki. Idan ba damuwa mu je na ajiye ki. Shiga mota haya a daren nan babu daɗi. Ban musa masa ba, muka ƙarasa ya buɗe min gaban mota. Wani sanyi da ƙanshi suka bugo ni har sai da na limshe idona. Yana shiga na jina wani limi a cikin kujera. Kai jama'a, kuɗi dai a rayuwa yayi. Wace unguwa muka yi? Ya faɗa yana kallo na. Sai na gaya masa, ya kunna mota muka fara tafiya. Shiru, shi ne ya katse mana shirin yana faɗin, yaushe kuka dawo Legas ne? Na san dai a Gombe kika yi aure ko? Eh, Gombe nake. Ba mu fi shekara 6 da dawowa nan ɗin ba bayan da ya samu canjin aiki. Na faɗa ba tare da na kalle shi ba. Ban sani ba ai, ina yawan shigowa Legas don bana sati 2 ban zo ba. Ga ƙanwata a gari, ai da na dinga shigowa muna gaisawa. Ina mijinki, Bashir sunansa ko? Wanda ya kasa mu. Karfa mu je ya ji haushi na na ɗauko masa mata babu izini. Yanzu yaranki nawa? Ya sake faɗi hankalinsa na kan titi. Sai da na waiwaya na kalle shi kafin na ce yana nan. Yanzu yaran mu 6 har da 'yan biyu. Kaifa? Kai lalle rabo ne ya kore mu. Yara 6 ai ba wasa ba. Ki ce da na matsa da yanzu ana ƙirga min shekaru 10 a ƙasa. Ya faɗi yana ‘yar dariya. Ni ma dariya ne ina cewa ba wani nan. Kawai dai komai ka gani yadda Allah ya shirya yake faruwa. Haka ne, amma dai ai ya shammace ni da yawa. Ya raba ni da Ma'u lokacin da na tabbatar na fi shi sanki. Da sauri kuma ya buga stiyarin tare da rufe bakinsa ya ce astaghfirullah, afuwan Ma'u, wallahi na manta ne nake dawo da maganar baya. Ne dai murmushi kawai ne, na ce masa wai ma ya aka ka gane ni? Ma'u kenan. Wallahi ko fuska ki ban gani ba sai da na dawo da baya. Kawai zuciyata ce na ji ta buga, irin bugun da ke kaɗai kike saka ta tayi, shi yasa na tsaya. Dan na tabbatar ko ba ke bace, tabbas akwai abin da yake da alaka da ke a gurin, shi yasa na tsaya. Sai kawai na ci karo da ke. Kin san dai ke biki canza kama ba, kyau da kiba kawai kika ƙara, amma kina nan a Ma'un nan dai, mai yawo babu ɗan kwali. Yusuf ka bari, na bari Ma'u. Allah na tuba ka yafe min. Ka san ba da niyya nake yi ba. Kawai dai ka jarabce ni da son wannan baiwa taka har na rasa yadda zan yi a rayuwata. Yadda ya magana har fuskar shi ta nuna gaskiyar abin da ya faɗa, ya sa na sunkuya da kaina ƙasa. Gaba ɗaya sai na ji kamar ya ɗaure ni da igiyoyi. Haka muka ƙarasa tafiya kamar kurame. Shi ne ma yake tambaya ta kwatance har muka ƙarasa bakin estate ɗin. Ko na sauke ki a nan ki ƙarasa, ya faɗi yana kallo na. Sai na yi murmushi kawai, ya shige da motar bayan da ya sauke gilas suka kalle mu. Gani na sa masu gadi suka ba mu hanya tunda sun san motar ba ta gurin bace. Har ƙofar flat ɗina Yusuf ya faka motarsa. Na riƙa jakata a hannu ina cewa na gode sosai Yusuf, ko za mu shigo ku gaisa da yaran? Tab, so kike mijinki harbe ni kenan? Ki bari dai tunda na ga guri, ai kuma sai kun gaji da gani na. Zan zo na ga yarana, sai dai kuma idan mijinki ne ya hana. Ina fatan dai babu matsala kawo ki da nai. Ba matsala, na gode sosai, ka gaida madan da yara. Baka ma gaya min su nawa ba ne. Za su ji, guda ɗaya ce, Ma'u. Tana nan ta ishe ni da fitina, yadda kika san ke kika haife ta. Ya magana yana nuno min wayarsa da ke ɗauke da hoton wata kyakkyawar yarinya, fara tas, kamar 'yar Turawa, amma kamanninta sak da Yusuf ɗin. Ba za ta wuce sa'ar Abdallah ba ma. Kai, masha Allah, ya sunanta? Na faɗa ina sake kallon sauran hotunan nata. Baki ji me na ce miki ba? Ma'u, takwara ki ce. Wasa kake yi amma ko? Ina Hajiya, baka saka sunanta ba za ka ce sunana ka saka? Na faɗi ina kallonsa. Wallahi Ma'u ke na yi wa takwara. Ba ma ita kaɗai ba. Na ƙudurce a raina ko ‘ya'ya mata 10 zan haifa, sunanki zan ta maimaita musu. Yadda ya magana cikin wani yanayi, ya sa na kama hannun motar zan buɗe ina cewa na gode ƙwarai, to ka gaida takwara. Idan tare kuka zo sai ka kawo su mu gaisa. Na danna mabuɗi, na ji ƙofar a rufe. Daga ɓangaren sa ya danna wani abu, ƙofar ta buɗe. Muka yi sallama na wuce, ina jin yadda kayan jikina suka kama ƙamshin da motar take. Tab, tsautsayi. A ce ina gidan Bashir na shigo lift ɗin nan? Da yau tsirina kawai zai yi ya huta. Na faɗi a fili, yana kaiwa ƙofar gidana sai ji ne na ci karo da mutum. Yana ɗaga kai muka haɗa ido da Bashir da idonsa ya kaɗa ya jazir. Ga wasu jijiyoyi da suka tashi a goshinsa, alamar ya kai ƙololuwar ɓacin rai. Wani ɗan iska ne sauke ki a mota Ma'u? Ya faɗi yana kallo na. Magana nake miki Ma'u. Na ce wani ɗan iska ne ya sauke ki a mota a cikin wannan tsohon daren? Bashir ya sake faɗa cikin hargagi. Ban tanka shi ba, haka ban matsa daga inda nake tsaye ba. Sai ma waiwayawa nai, Na kalli wasu samari su uku da suka zo wucewa, suka tsaya suna kallon mu. Gashi kuma kowanne da waya a hannunsa. Ka matsa min na wuce, ga su can suna kallon ka. Idan kuma so kake su maka bidiyo, sai ka ba da himma. Na faɗi kafin na raɓa shi zan wuce cikin gidan. Sai kuwa ya biyo ni kamar wani kububuwa, ya sake shan gabana yana cewa, kin san Allah, idan baki gaya min waye wancan ba, ba bidiyo ba, ko gidan TV za su ɗauko su kawo gurin nan, sai dai duk wacce za a yi a yi, amma ba za ki shiga gidan nan ba. Wata dariya raina hankali ne kafin na ja da baya ina kallon sa. Na ce, to wai kai a me kake son ka san ko waye? Kana da matsala da hakan ne? Gida kuma kalla da kyau ka gani, ƙofar gidana kake, ba wai gidanka na je ba. Ba gidanka zan shiga ba balle ka ce zaka tare ni. Don haka ka matsa min na wuce malam. Ban yi sallar magariba ba, ga Isha ta tarar da ni. Yana gama faɗin hakan na sake yin gaba da niyyar shiga gidan. Ba zato sai ji ne Bashir ya fanci ko ya watsa ni baya. Takalmin ƙafata ya gurɗe, na tafi zan faɗi, Allah ya taimake ni na durƙushe. Sai kawai ina ɗagowa ban yi wata wata ba na sauke mai wani bahagon mari, wanda ni kaina sai da na aikata hakan sannan na gane me nai. Wallahi a lokacin manta ne da Bashir ne a gabana. Gani ne kamar wani random guy ne ya min wannan wulakancin. Ni kuwa zuciya na iza ni, na ga ta hakan ne kaɗai zan iya rama abin da ya min. Sai bayan da na yi marin sannan na da hankalina, amma sai na aro rakiya na ɗora a kaina. Na gyara tsayuwata sosai ina kallonsa. Na ce, ko da wasa kar ka sake yunƙurin ɗora hannunka a jikina, don tuntuni ka haramta a kanka hakan. Sannan daga yau babu ruwanka da duk wani abin da ya shafe ni. Aure tsakanina da kai kuma ya ƙare. Don haka ina da ‘yancin yin duk abin da na so ko shiga mota duk wanda na so ba tare da kai ko wani ya tuhume ni ba. Ka kiyaye. Na ɗauki jakata da wayata da suka faɗi na wuce shi, zuciyata kuwa kamar ana kiɗan mandiri. Sai da na ga na tura ƙofar na shiga, bai janyo ni ya watsa min marin da ya fi wanda na masa ba. Sannan na sauke ajiyar zuciya ina share gumin da na haɗa a goshi. Bashir. Wata ƙara ya ji ƙu kamar gidan rediyo sun tashi daga aiki, haka ya riƙa ji a kunnensa. Ba zafin marin ne sa shi suman tsaye ba, a'a, tsabar mamaki da tsoro ne. Wai shi ɗin dai, Injiniya Bashir Ahmad, yau Asma'u ta mara da yatsunta guda biyar, kuma da gaske ido biyu, ba mafarki ba. Har ta gama surutunta ta wuce kallonta yake. Ji yake dama a ce wani ya tashe shi, ya zama mafarki yake yi. Don wannan abin bai kama da wanda zai faru a gaske ba. A ce yau shi Ma'u ta ɗaga hannu ta mara, akan yana tuhumar ta ya kawo ta gida a mota. Sannan har ta iya gaya masa aure ne ya haɗa su kuma ya ƙare, don haka babu shi babu sabgarta. Sai da ta shige gida ta rufe ƙofa sannan ya motsa. Ya waiwaya inda samarin nan suke ɗazu, ya ga ba sa nan. Wa ya sani ma ko sun naɗa abin da ya faru kafin suka wuce. Oho, gaba ɗaya kansa ne ma ya kulle, ya rasa me ya kamata yi. Binta zai yi rama marin da ta masa, ko kuwa ci gaba da zai yi da bin ba'asin wanda ya kawo ta. Ko kuwa ya wuce gida ne ya ƙarasa cin uban waccan yarinya da ta yi masa jalof ɗin taliya da kifi mai ƙaya a matsayin abincin darensa. Wai me ma zai yi ne a ciki yanzu? Har ya juya, kalamanta suka sake dawo masa. Kar ka sake yunƙurin ɗora hannunka a jikina, don hakan ya haramta a gare ka. Sai kawai ya fasa tafiya bi bayanta zuwa cikin gidan. Dole ya dakatar da Ma'u daga wannan dogon mafarkin da ta shiga yi. Ya nuna mata cewar har yanzu igiyar aurensa tana nan a kanta. A da ya yi niyya sai ta zaunu, ta nemi sulhu don kanta, amma ya ga alamar hakan ganganci ne. Yau wani ya kawo ta gida, har ta ɗaga hannu ta mare shi, gobe kuma bai san abin da za ta sake aikatawa ba. Don haka ya bi bayanta don ya katse mata duk wasu fuka-fukan rashin kunya da ta ɗaura a jikinta. Asma'u. Turo ƙofar da aka ce ta saka ni waiwayawa da sauri, ina ja da baya don na san Bashir ne. Sai da na matsa ciki da kyau, don na cire takalma na dama. Na riƙe ƙugu da hannu biyu da kyau, kafin cikin tsiwa na ce, wai me kuma ka manta a gidan nan da za ka dinga shigo min duk sanda ka ga dama? Gaskiya ba zai yiwu ba. Yara ne na baka abinka. Baka da sauran hujjar da za ta riƙa kawo ka cikin gidana. Don haka yau ta zama rana ta ƙarshe da za ka sake sako waɗannan ƙafafun naka a nan. Na ƙarasa magana ina girgiza ciki kamar wata mai faɗa da sa'arta. Da hannu ya nuna ni kafin ya nuna kansa. Ya ce, ni kika mara ko Ma'u? Ni kika mara? Saboda a matsayina na mijinki ina tuhumar ki da wanda ya ɗauko ki a mota da aure na a kanki ya kawo ki gida? Shine kika ɗaga hannu kika mare ni? Malam, ka dai gyara kalamanka. Tsohon mijina dai. Ko ka manta saki biyu masu kyau ka haɗa ni da su? Kaga ko yanzu ni matar mai rabo ce. Shi ma da ka gani bazawari na ne, yana cikin sababbin 'yan takara wanda Allah ya bawa sa'a shi zai ɗauka. Ya ishe ki Ma'u! Ya daka min tsawa da ta sani yin shiru a dole, yana sake matsawa cikin falon saboda gudun ko ta kwana. A fili nake ganin harzuka da yi da tsananin ɓacin ransa.
Wanda ko ɗazu da na mare shi ban ga hakan ba. Ƙarya kike, ke tawa ce, kuma dan ni kaɗai aka halice ki. Wallahi kika sake danganta kanki da wani namiji Ma'u, sai na miki abin da baki taɓa zata ba. Bashir ya faɗa cikin ɗaga murya, da sai da Farida da Amna suka fito daga cikin ɗakin su. Amma kallo ɗaya ya musu suka mai da ƙofa garam suka kulle. Saboda na sake ki yasa kika samu lasisin da zaki riƙa yawo a gari, maza suna ɗaukar ki a mota? Ko kin manta da cewar har yanzu kina cikin idda aure na? To ki ci gaba da yin duk abin da kika ga dama. Ki da ni da ke mu zuba ido mu gani wanda zai ci riba. Amma ki tabbatar duk ɗan iskan da na sake ganin ki da shi sai mun yi shari'a. Ka yi shari'a da su a wani dalili, Bashir? Saboda sun yi maka me? Na faɗa ina bin sa da kallo sama da ƙasa. Ba abin da ya bani dariya irin da ya ce wai ina cikin idda aurensa. Saboda sun tsaya da matata, alhalin bata gama iddata ba. Ya bani amsa yana kallo na. Sai da na yi dariya kafin na ɗauki jakata da na ajiye, na buɗe na zaro takardar asibiti da shaidar barin da na yi. Dama yau ne niyyar na tura masa ita, dan jiya gogo ta sake kira na ta jaddada min da na sanar masa gudun rigima. Takardar na miƙa masa ina faɗin, Bashir, ni da kai fa Allah ya raba tsakani. Gashi nan ka gani da idonka. Tun wuri ka goge wannan tunanin na wata idda daga zuciyarka, don tuni Allah ya yi min. Bashir. A mugun kiɗime ya ɗaga kai ya kalli Asma'u bayan da ya karanta abin da aka rubuta a jikin takardar. Kalmar abortion. Abortion ita ce medical term na ɓari, ba miscarriage ba. Kar ‘yan uwansa a dasa ce Ma'u ta zubar da ciki. To kalmar abortion ɗin da ya gani ya saka wata zufa ta shiga tsatsafo masa. Gaba ɗaya sai ya ji iska gurin mata masa kaɗan. Ya shiga fifita da takardar hannunsa yana faɗin, Ma'u, ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah. Bari kika yi da gaske ko wasa kike? Lallai Bashir, ka ga alamar wasa a nan gurin? Eh? Bakin cikin ka yasa shi ma cikin ya ga ba zai iya zama ba, ya kama gabansa. Ka kalli daɗin da kyau. Kalli ka gani, in yi so sai ka haɗa da sadaka uku da ta bakwai duka yi wa ‘yar, don ina ga mace ce. Na faɗa irin ko a jikina ɗin nan. Amma can ƙasan zuciyata ina jin zafin rasa aurena da cikina da nai. Wallahi Ma'u na mai da ke, na mai da aurenmu. Faɗa miki ne kawai ban yi ba. Bashir ya faɗa cikin yanayin da ke bayyana da tashin hankalin da yake ciki. Ni kaina a kiɗa mana kalle shi. Duk yadda nake son Bashir, nake ƙaunar zama da shi. Sai na ji hankali na ya mugun tashi da jin kalamansa na wai ya mai da ni. A ruɗe na ce masa, yaushe ka mai da ni Bashir? Yaushe kai hakan? Kuma wane ne shaidarka? Tun ranar da na karɓi su Aliyu, a daren na ƙudurce a raina na mai da ke, amma ban gaya wa kowa ba. Ya sake faɗi yana matsowa inda nake. Sai na ja da baya da sauri ina sauke wasu tagwayen ajiyar zuciya. Na ce idan ma ka mai da ni ban komu ba. Ban komu ba Bashir. Tunda baka gaya min ba, kuma baka gaya wa kowa ya zamar maka shaida ba. Sannan ni a washe garin ranar da ka sake ni, a ranar ne bari. Ka duba daɗin ka gani. Idan ma baka yarda ba, ka je clinic ɗin da kanka za su tabbatar maka. Don haka tsakanina da kai yanzu bai wuce zumunci ba, irin na waɗanda wasu abu ya taɓa haɗa su. Shi ma albarkacin zuri'a da ke tsakanina da kai. Bayan wannan ka kaddara Bashir baka da wata alaƙa da ni a rayuwa, kuma baka da wani hurumi da zaka min katsalandan a rayuwa. Mun rabu, rabuwa ta har abada. Ka goge ni daga cikin lissafin rayuwarka, duk da na san ka daɗe da yin hakan. Na yi shiru da magana da nake jin kuka yana neman kubce min. Ba na buƙatar na karaya a gaban Bashir, ballanta na haye tunanin akwai sauran burbushin soyayyarsa a zuciyata. Asma'u, kar ki ce haka. Ta yaya kike zaton alaƙar mu za ta yanke? Ke ma kin san wannan ba mai yiwuwa ba ne. Mu je a kin yi barin, na yadda, kin fita a idda. Amma ai da sauran igiya auren mu ko? Kuma ko yanzu na san za mu iya zuwa limamin masallacin can ya mai mana da auren mu. Na san ko injiniya Abdullahi zai miki walici, ni kuma na isa na karɓa kaina aure. Dan Allah mu bar maganan nan Ma'u. Ba zan iya ba, ba zan iya jure ganin ki tare da wani mutumin ba. Zuciyata za ta fashe. Bashir ya faɗi yana sake damƙe takardar da na bashi. Na yi tsaki, dan na ga abin nasa ma tsagwaron rainin hankali ne. Da haka na kalle shi na ce, Bashir fita, za mu rufe gida. Na ji zan fita, amma ki gaya min kin yadda za a mai da aurenmu. Ko gobe ne, tunda yanzu dare ya yi. Na sani Ma'u kina so na, ba za ki taɓa rayuwa babu ni ba. Don haka mu manta da komai mu koma aurenmu. Kin ji Ma'u? Bashir kenan, wato ka san ina son ka ba zan taɓa rayuwa babu kai ba. Ko? Ashe tunaninka kenan, shi yasa ka riƙa gara ni kamar wata ƙwallo. Baka san kima ta ba bare daraja ta. Ka auro min ƙanwar bayana da na gama shan wahala a kanta, sannan ka fifita ta sama da ni. Daga ƙarshe a dalilinta, ka haɗa ni da saki, ka raba ni da ‘ya'yana. Ko? Duk saboda kana tunanin ina son ka, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Tunda tare aka ɗaure ruhinmu aka jefo cikin duniya ko? To bari ka ji. Ka kaddara kai ne numfashina, ka san dai idan babu kai babu rayuwata ko? To da na koma zama da kai Bashir, Na zaɓi na mutu a kanka. Idan son ka shine ajalina, to ka je ka fara ƙirga kwanakin da suka rage min. Don wallahi Bashir, na gama aurenka. Na gama zama da kai, ko kai ne autan maza, sai dai mu mutu ban sake aure ba. Mugu mai saka soyayya da ƙiyayya, wanda bai ɗauki ɗan adam a bakin komai ba. Na ƙarasa magana kuka na ƙwace min. Sai na shige ɗaki na bar Bashir da yake jin kansa kamar an sare masa ƙafafuwa, tsabar yadda jikinsa ya sanyi. Kuka na riƙa yi kamar raina zai fita. Allah ya sani ina son Bashir, na kuma san har duniya ta naɗe ba zan daina son sa ba. Amma idan Allah ya yarda ko zan mutu na haƙura da shi. Ba ni Bashir yake so ba. Alfarma ya min ya zauna da ni tsawon shekarun nan saboda ina son sa, ba dan shi a ƙashin kansa yana so na ba. Me yasa ban taɓa gane hakan ba sai a yanzu? Me yasa tuntuni nake ɗaukar kalaman yaudararsa a matsayin so? Ashe duk dan ya cimma wata manufa ne. Yanzu da ya gama samun yadda yake so a rayuwa, gashi nan ya fito min sak a halayyarsa ta gaskiya. Na ɗaga hannayena sama ina kuka, na ce Allah kai ne shaidata, na so Bashir saboda kai, ba don wani abu ba. Kamar yadda kai mana umarni da mu so mutum don kai, sannan na kyautata masa a dukkan iyakar rayuwata ta zaman aurena da shi. Allah ka ga halin da na shiga, Ubangiji na roƙe ka kaman sakayya da mafificin alkhairinsa. Idan kuma ba ni da rabon samun farin cikin namiji a rayuwata, Allah ka sanya min dangana har zuwa ranar da zan koma gare ka. Na shafa addu'ata kafin na shiga goge hawayen fuskata, amma sun kasa tsayawa. Haka na shiga ban ɗaki, ina wanka ina kuka, har na gama na ɗauro alwala ne sallah magariba da isha. Ina kan abin sallah ina ci gaba da kaiwa Allah kuka na, a nan bacci ya awon gaba da ni ban ma sani ba. Su Malam Bashir manya. To dama ai haka yake, kare ma dai da ranarsa, kuma wannan al'amari yanzu aka fara. Ai Asma'u ban ce ki janye da wuri ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.